Allah sai ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne malamai masana waɗanda suka san Allah. Yanzu ba an gaya mana sifofi na Allah da ayyukan Allah ba? To wadda ya san haka, ya karanta haka, ya yi nazari game da haka, ai zai ga girman Allah iyaka. Haka ne ko? To wannan zai sa ya zama mai tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Allah ce iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayi su ne malamansu. Malamai su ne waɗanda suke tsoron Allah saboda sun san Allah, sun san girman Allah. Wannan kuma na lazimta duk wanda bayi tsoron Allah, rashin tsoron Allahnsa na kore malantansa ko yayi karatu. Domin abu biyu Allah ya ce, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai su ne masu tsoron Allah. To duk inda kaga malami ko bai tsoron Allah, to ba malami ba ne, me dai karatu ne kawai. Jama'a mun fahimta? Domin karatun bai ja shi zuwa ga ganin girman Allah yadda zai ji tsoron Allah ba. Haka Mujahid yake faɗa ƙarƙashin wannan aya, innamal alimu man kashiya Allah azza wa jalla. Malami shine mai tsoron Allah, wanda bai tsoron Allah ba malami ba ne ba. Idan kowa zai ji tsoron Allah, to malamai su ya kamata a ce a sahun gaba wajen jin tsoron Allah, domin su suka fi karanta sifofin Allah, su suka fi karanta sunayen Allah, su suka fi karanta halittu da Allah ya halitta, su suka fi karanta wuta, su suka fi karanta aljanna. Wadda yake karanta wannan ai ya kamata ya zan mai tsoron Allah. To in karanta wannan bai sa ya ji tsoron Allah ba, to ba malami ba ne ba. Jama'a mun fahimta? Saboda haka babbar riba a harkar ilimi, neman ilimi, babbar riba shine ka zan mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Shine kiyaye dokokin Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Ka zan mai tsoron Allah. Ka san Allah shi ya halicce ka, ka karanta irin waɗannan dalilai da Allah ya tabbatar, ka kuma yarda ba wadda zai iya yin haka idan ba Allah ba. Waɗanda suka ƙaryata, Allah ya baka labarin abin da ya faru da su kafin ka, abin da ya faru da su ɗin kuma da gaske ne. Ya kuma nuna maka alamomi gashi nan na waɗanda aka halakar da su ɗin. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billaili afala ta'qilun. Ka gamsu Allah ne ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gamsu mutuwa za ta zo ma kwatsam. Ka gamsu akwai tambayan da za a ma a kabari. Ka gamsu za a tsaye da kai a filin alkiyama a maka hisabi a ma kisasi. Ka gamsu akwai ƙetare siraɗi. Ka gamsu akwai wuta ko aljanna. Kuma ka gagara biyayya ma wannan mahaliccin kan, ai bai kamata a ce ma kai malami ba ne. Domin ribar malantan ilimin sanin Allahn ai shine don ka zan mai tsoron Allah. Wani ne samari haka suna faɗa, wani soja ya zo wucewa sai ya je ya raba su. Ɗayan sai ya ɗauki sanda sai ya daki soja. Kafin ka yi aune, matasan nan sun ɗebo sandunansu da itatuwansu suna ta dukan soja. Shi wannan a gefe dottijo sai ya fara kuka, ya ga ana ta dukan bawan Allah. Ɗaya dottijon kuma da ya ga soja ake gudu sai ya bar anguwan. Kun gane bambancinsu? Shi wannan da ya gudun ai ya san soja, ya san tun da aka daki soja a anguwan daga nan zuwa minti 30 za ta ɓaci. Ya san shi ko bai san shi ba? To shi kuma wannan yana ta kuka, Allah sarki an daki soja. Ƙarshe da aka zo aka hada da shi aka yi ta duka, saboda bai san waye ba. Shi dukan kawai ya gani, bai san wa aka daka ba. Wadda ya san Allah zai je ya shaye-shaye? Jama'a mun fahimta? To wadda ya san Allah yakan zan mai tsoron Allah. Saboda haka malamai, ɗaliban ilimi, mafi girman abin da za ka ribata a harkar ilimi wallahi shine tsoron Allah. Mafi girman abin da za ka samu Na sakamako mafi tsada a harkar karatu da ɗalibta da kake yi ko malanta, wallahi shine tsoron Allah. Idan kuma ka rasa tsoron Allah, to karatunka baka ci riba ba. Yana kuma daga cikin hanya da za ka bi wajen zama mai tsoron Allah shine karatun ka nufi Allah da shi. Ka nufi Allah da shi. Ya zan ba karatu ba ne na fashion, ba karatu ba ne na ajika, ba karatu ba ne na shahara ko neman shahara, ba karatu ba ne na neman abin duniya. Ka yi karatu ne na neman yardan Allah. Ai ba a iya bauta ma Allah dole sai an san Allah. Ba zai yiwu a san Allah ba kuma sai an yi ilimin addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man talaba ilma li yujariya bihi ulama. Duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi kafada da kafada da malamai, shi ma zai je yayi karatu, ya zama duk wata kujera da wani malami zai zauna, shi ma zai zauna a kanta. Aw li yumariya bihi sufaha, ko kuma don ya dinga jayayya da musu da jahilai yana ƙure su. Aw yasrifa wujuhan nasu ilaihi, ko kuma don ya juyar da fiskar mutane wajensa, a ce shine in yana karatu ake zuwa a saurara. Adkalahu Allahu nar. Annabi ya ce wallahi wannan malamin ko ɗalibin ɗan wuta ne. Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimin addini don ya yi gasa da malamai, aw li yumariya bihi sufaha, ko don ya wautar da jahilai, aw yasrifa bihi wujuhan nasu ilaihi, ko kuma yayi amfani da karatun ya juyar da mutane zuwa wajensa, a ce shine in yana karatu ake saurara. Annabi ya ce adkalahu Allahu nar. Allah zai shigar da wannan ɗalibi ko malami wutar jahannama ranar alkiyama. To karatun ya ci riba? Wallahi malam, ba abin da Allah zai baka in ka riƙe shi tsakani da Allah ka ci ribar da ba kamanta, wallahi kamar karantaswa da neman ilimin addini. Domin aikin da Allah ya zaɓar ma annabawa kenan, aikin da Allah ya zaɓar wa manzanni kenan. Idan Allah ya buɗa maka wannan ƙofan, ya maka kowane arziki. Kar a ce kuma duniya ita ce abin da kake nufi da wannan ilimin. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah, duk wanda ya nemi ilimin da ake neman fiskar Allah da shi, ma'ana duk wanda ya nemi ilimin addini, ya je koyan ilimin addini, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya, amma ba abin da ya sa shi neman ilimin addinin sai don ya samu wani abu a rayuwar duniya. Annabi ya ce lam yajid arafal jannati yawmal qiyama. Annabi ya ce wallahi kanshin aljanna ba zai ji ba ranar alkiyama. Wadda ya je neman ilimin addini, dalilin ilimin addinin shine don ya samu abin duniya, ko don ya samu matsayi, ko don ya samu shahara, ko don ya samu wani matsayi a rayuwar duniya. Annabi ya ce ranar alkiyama ba fa ba zai shiga aljanna ba. Annabi ya ce kanshin aljanna wallahi ba zai ji ba. To wace riba aka ci? Ka nemi iliminka don Allah, don neman yardan Allah. Neman ilimi dole ne akan kowane musulmi. Neman ilimi dole ne akan kowane musulmi. Ka tashi don kare kanka daga azabar Allah. Neman ilimi yana daga cikin manyan ibadodi da za ka yi ka samu kusanci a gun Allah, amma sai ka yi shi don Allah, don neman yardan Allah.